Fiqihu a wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, na babban malami Ibn Hajar al-Asqalani. Idan ba manta ba, can lokacin da ya gabata mun tsaya mun kusa kawowa babin da ke magana dangane da abin da ya shahi taflisi. Taflisi, haka ne ko? Taflisi da hajar. Bayan tahiya ta an ci gaba da karatun littafin, an karanta babin sulhi, as-sulhu khair. Aka karanta alhawala wal daman, duk an yi shi ko? Aka dawo aka yi asharika, asharikatu wal wakalatu, duka an yi. Banda shi ma aka zarce aka yi al-iqrar aw la min ash-shuhudi, al-iqrar duka. Aka dawo dangane da abin da shahi al'ariya, al'ariyatu, duk an karanta shi. Aka wuce wajen babban babi, shine al-ghasbu. Yadda muke a Najeriya, al-ghasbu, kana da abunka a kwalkwale, a nuna ma zakantaka. Al-ghasbu shi ma an karanta shi da hukunce-hukuncen da ke ciki. Sannan aka wuce aka je ga ashuf'atu, ashuf'a. To anan nake son dan tambaye ku, me ake nihi da shufa'a? Ashuf'atu, menene shufa'a? Karatun da aka yi.
Idan wani zai sayar da abinsa kuma kai maƙocinsa ne, sai ya sa a kasuwa zai sayar, bai gaya maka ba. Ka samu ka kama ka yi kamu da shi ba. Ka ce ba zai sayar wani ba sai kai.
Na'am.
Kana da halin sayarwa.
Na'am, akwai wani bayani daban? Akwai wani mai magana? Ashuf'atu, ma ma'anar shufa'a? Kan mai wata fahimta? Shi dai ne ko? To, wannan kenan a fiqihu. Amma in aka sa mai fata, aka ga don magare shi ashuf'atu, ashuf'atu. Aka sa mashi aka ce ashafa'atu, shine izalatul makruhi anil ghairi, ka raba wani da abin ƙi, ka gusan ma wani da abin ƙi. Sannan muka je ga babin da ke magana da alƙiraw, shi ma duk an yi shi ko? Yanzu duk waɗannan babukan duk an fahimci abin da aka karanta cikin su. Alƙirawu. Sannan aka dawo da almusaqa wal ijara. Musaqa, ma ma'anar musaqa? Musaqatu, ehe, ma'anarta eh, a'a, almusaqatu, musaqa, eh, a almusaqa. Wa ya fahimci musaqa ciki? Da haka bana son ai karatu a ruga da gudu. Na fi son ai karatu dalla-dalla, a kwalkwala duk abin da kenan, kowa ya gane me aka yi, ba sauri muke ba. Almusaqa. To, bari mu je gaba. Eh, taski, taski. To ijara fa, ijara menene ijara? Malam, menene ijara? Ijara, u'tul ajira ujratahu qabla an tajuffa araquhu. Al-ijara.
Almusaqatu, shayarwa, shayarwa. Sannan yau sabon karatu ko za mu fara, kamar da mala ya gaya man inda za a fara shine ihya almawat. Almawat, yawa, ba almauta ba. Babu ihya'il mawat, babu ihya'il mawat. Ma ma'ana al-ihya'u? Rayarwa. Ma ma'ana al-mawat? Yawwa, dan kar a magana a ce matattu. A'a, ba matattu ba. Wurin da yake lalatacce, wurin da ba a damu da shi ba, gona ce, daji ne, gari ne, wuri ne, duk dai wurin da dai ba a damu da shi ba, ba mai shi, wurin ya lalace, ba a ma damu da shi ba. To ka zo ka raya wannan wurin, ka gyara shi ya zama wuri mai amfani, mai amfanarwa. To shi za a yi magana yanzu. Fahimtun bizalik? Na'am. To hadisi na farko dangane da wannan. An Urwa an Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala man ammara ardan. Babu ihya'il mawat. Littafin ka ne na da? Shafi na 270, 270. Ya ce duk an yi su. Eh, shi ya ce duk an yi su. Lalle ya ce duk an yi, danda na tambaye shi ya ce to bari ya ɗauko ya duba. Yawwa, ina ga baka nan ka ɗan yi giyabi. Eh, jama'a mun ji shi hadithin Urwa. Urwa ya ce daga Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ƙara musu yarda su biyun, da Urwa da Aisha. Urwa yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qal man ammara ardan laysat li ahadin fa huwa ahaqqu biha. Sharadi laysat li ahadin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya rayar da ƙasa, ammara, al'umru, al'umru, sai kuma al'amru. Hunaka farqun bainal umri wal umru. Umru bil hamza al'amari, amma umru bil ain rayuwa, rayuwa. Al'umru bil aini rayuwa. Man ammara ardan, wanda duk ya rayar da ƙasa, wanda duk ya rayar da ƙasa, ita wannan ƙasai, ko ka ce wanda duk ya rayar da wuri, kuma wannan wurin laysat li ahadin, ba na kowa ba ne, domin ita ƙasa ana ƙaddara mata lamirin mace. As-samawatu wal ard, samawat an yi shi jama'an ko, wal ard sai aka sanya ta ƙwara ɗaya ko, to lamirin mace. Don haka man ammara ardan, wanda duk ya rayar da ƙasa, ka tarar da wuri ba a damu da shi ba, ba mai shi, kuma wurin laisat, ta'un ɗin nan ta arul ce, al'ardu. To an ce al'ardu da hamza, da an ce al'ardu da ainun kuma ya yake? Al'ardu da ainun, ardu, ardu has-samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Arduha, Da ain, faɗinta, faɗi shine ardu da ainun. Amma in an sa hamza ya koma ƙasa. Al'ardu da hamza ya koma ƙasa, amma da ainun ya koma faɗi, faɗi. Jama'a an gane? To sai aka sa ta'un, laysat, laysat li ahadin, ba ta kowa bace. Kaga in an ce ba ta kowa bace ya bambanta da a ce ba na kowa bane. Akwai bambanci, wancan namiji wannan mace, lamirin ƙasa kenan ko? To wanda duk ya zo ya tarar da wuri daji ko gona ko wani wata ƙasa haka, ya tarar da ita ba mai mallakarta, ba mai ita, ba mai hukunci da ita, sai ya zo sai ya karɓi wannan wurin ya ci gaba da rayar da shi, ya ci gaba da shuka ne ko kuma da shan wani abu ne ko gina wani ɗaki ne a wurin, duk dai ai kaga ka rayar da wurin kenan ko? Fa huwa ahqqu bihi. To kai da ka rayar da wurin kai ka fi cancanta da wannan wurin, ma'ana wurin ya koma ya zama naka. Da can ana hukunci da irin wannan hukunci din da can, amma yanzu yana da wahala. Ban manta ba na taso gidanmu na tarar da wani daji da ke gefen hanya yana da yawa. Wannan dajin ta gefen shi muke bi muna zuwa gona. Wata rana sai babana ce bari ya sare dajin nan. Ya kama sara, ya kama sara, ya kama sara. Sai mai unguwa ya zo ce yaya, ya kake haka, ya aka yi? Ya ce eh to na ga ba a damu da shi ba. Ya ce aka ci gaba da sara. Ya sare shi ya koma gona. To yanzu dukiya ce, ya zama gona, babban gona, ya zama dukiya. Kaga irin wannan dacen ana yin haka. Ka je ka tarar da daji ga yanayin iyaka ka sai dai ka sara ka ci gaba da rayar da shi, kuma ya zama gona, ya zama naka. Dacen ana haka, amma yanzu yana da wahala, yana da wuya. Eh, yanzu nakan ma da kake mallaka da kuɗinka ka saya ne ma ake a kwalkwale, balle irin wancan. Jama'a mun ji wannan ko? Qala Urwa, Urwa yake cewa wa qada bihi Umar fi khilafatihi. Sayyidina Umar yayi hukunci da irin wannan hukuncin a lokacin da yana sarkin musulmi, lokacin da duniya tana hannun shi, yayi irin wannan hukunci din. Hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Shine hadisi mai daraja ta nawa jama'a? Na'am. Eh? To hatu burhanakum. Ina dalilin ka kai? Saboda Bukhari ya rawaito. Me dalilin ka da kace na uku? Buhari kadai ya rawaito. Na'am. Na biyu, me dalilin ka? Buhari kadai ya rawaito, kuma duk amsa guda ce duka, saboda Buhari shi kadai ya rawaito. To hadisi mai daraja ta ɗaya shine hadisi wanda aka yi mi, aka yi mi? Yawwa, muttafaqun alaihi shine mai daraja ta ɗaya. Muttafaqun alaihi shine mai daraja ta ɗaya. In aka ce mai daraja ta biyu shine wanne? Yawwa, to shine wannan wanda Imam Bukhari ya rawaito. To mai daraja ta uku kuma fa? Muslim. Sannan a biyo da duk wanda za a biyo baya. Na'am. To jama'a mun gane hadisi. Menene muke fahimta cikin wannan hadisi? Me muka karanta ciki? Me muka koya?
Wanda ya sare jeji ya gyara shi ya zama nashi.
Wato yana gwada muna cewa wato shi ɗan adam yana da hurriya ta musamman. Ba a ɗauka shi wato a juya shi yadda aka ga dama sai yadda tsarin musulunci ya sarrafa shi. Ɗan adam. Domin me? Saboda ɗan adam za ka tarar a wuri ga wani abu ba amfani da shi tun da aka taso ba a taɓa ganin wani ya taɓa wajen ba. A samu wani ya zo ya tsallako daga wani gari ya zo ya kafa ɗaki a wurin, sai a ta mashi maraba, a ta mai maraba kawai. Don me? Saboda shi ma yana da haƙƙi a kan abun.
Gashi Sayyidina Umar yayi hukunci da irin wannan hukunci din. Jama'a mun gane? Wa alaikum salam. Eh. In dai ana hukunci da irin wannan hukunci din, ma'ana ana hukunci da musulunci, ba ruwan mutane da cewa ai wannan baƙo ne, baƙo ne zuwa yayi. Ana in ka lura, sahabbai gaba ɗayansu ai ba 'yan gari guda ba ne, ba 'yan gari guda ba ne. Amma bayan manzon Allah ya bar duniya, aka ɗauki khilafanci aka bai wa Sayyidina Abubakar, aka ce kai ne sarkin duniya gaba ɗaya. Haka ne? Bayan shi ma ya wuce, aka ɗauko Umar, aka ce kai ne jagoran duniya gaba ɗaya. Shi ma bayan ya wuce, aka ɗauko Sayyidina Usmanu, aka ce kai ne ja bisa ga kowanne garinsu can daban yake. Kaga ba magana cewa ni ɗan ƙasa ne, ni ɗan ƙasa ne, ba ruwan musulunci da ɗan ƙasarka. Haka musulunci ba ruwan shi da yarenka. Yarenka, je kai ta kayan yarenka, je kai ta kayan ƙasancinka. In dai musulunci za a yi, to mu duk gaba ɗayan mu guda ne, abu guda ne. Da haka Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Da fatan mun gane. Yawwa. Mu ce gaba ko? Wa an Sa'id bin Zaid radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة فهي له. Shikenan ko? Kai, musulunci da sauƙi yake. Mala ya ce rawahu thalatha wa hasanahu Tirmidhi wa qala ruwiya mursalan, ruwiya mursalan, wa huwa kama qala wa ikhtalafa fi sahabihi, faqil Jabir wa qil Aisha wa qil Abdullah bin Umar, warrajihu al-awwal. Man huwa al-awwal? Jabir. Jabir huwa al-awwal. Bari mu ji hadithi ne daga Sa'id dan Zaidu radiyallahu ta'ala anhu. Sa'idu dan Zaidu, Allah shi kara mashi yadda, yake cewa ga magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah yake cewa man ahya ardan, duk wanda ya rayar da wuri ko ƙasa, al'ardu ƙasa ko wanda ya tarar da wani fili, wurin wato ba wani amfani da yake mutane ba, amma hita batun wannan wuri ba amfana da shi ko alama, maitatan, kuma wurin ya riga ya mutu, ya lalace wurin. Kila wani bai san mutuwar ƙasa ba. In ka je arewa a cikin manoma sun san mutuwar ƙasa, sun san abu da ake ce mutuwar ƙasa. Wani wuri, wani wuri duk ruwan duniyan nan da ake baka taɓa ganin haki ya tsiro a wurin, balle kai shuka kai tsammanin ka samu amfani. Kaga wannan wuri ai matacce ne, duk ruwan da ake yi matacce ne. To irin wannan wuri mutum da ya je sai ya tarar da shi, ya yi tare nan wurin, ya yi tare nan wurin, ya yi tare nan wurin, har wurin ya zama wurin kirki, mutane ma suna sha'awar wurin daɗa. To wannan wurin yanzu fahiya lahu, ya zama naka, wurin ya zama naka. Jama'a mun gane abin da malam ke magana kan shi ko? Wurin nan ya zama naka, ba mai anshe maka shi. Malam ya ce wannan hadisi mutane uku suka ruwaito shi. Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wakala har yanzu Imamu Tirmidhi yake cewa ruwiya mursalan, an ruwaito hadisin matsayin hadisi mursal, mursal an tsallake wani mai ruwaya daga cikin silsila hadisi din, an tsallake wani, an yi jumping zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi, ya zama hadisi mursal. Wa huwa kama qala, Kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ce, haka nan hadisi yake. Wa ikhtalafa fi sahabihi, sun saba ma juna sani, an samu taklifi, ma'ana an samu saɓani cikin wanne sahabi ne ya ruwaito hadisin. Sai suka ce, wani ƙaulin aka ce Imamu Jabir ya ruwaito hadisin, ai shi ma sahabi ne ko? Wani ƙaulin aka ce a Aisha ce ta ruwaito hadisin. Wani ƙaulin aka ce Abdullahi dan Umar shine ya ruwaito hadisin. Duka aka gama magana sai malam ya ce warrajihu, zance mafi ƙarhi shine rajih, al-awwal, al-awwal na farko, wancan na farko shine ya ruwaito hadisin, zance mafi ƙarfi. To wanne ne zance, wanne ne na farko cikin waɗannan marwaitan da muka waɗi? Jabir kenan ko? To shine zance mafi ƙarfi, shine ya ruwaito hadisin. Yanzu in mun lura, kamar an ƙara maimaita hadisin da muka karanta na farko kenan. Man ahya ardan maitatan fahiya lahu. Duk wanda ya zo ya tarar da wuri matacce kuma ya raya wannan wurin, to wurin ya zama nashi, ya zama mallakar shi. Allah sa mun gane. Akwai wani gubaru ciki? Ba wani damuwa ciki ko? Wuce gaba. Wani bin Abbasin radiyallahu ta'ala anhuma anna Sa'ab ibn Jathama al-Laythi radiyallahu ta'ala anhu akhbarahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la hima illa lillahi wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari. Ta sarƙaƙiya kenan. Abdullahi dan Abbas, hadisi daga gare shi, Allah ya ƙara musu yarda da shi da baban shi, yace anna Sa'abu, lalle Sa'ab ibn Jassama, Sa'ab dan Jassama al-Laythi yake cewa, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa akhbarahu shi Ibn Abbas akhbarahu. An gane yadda abun yake ko? Ibn Abbas shi yake bada labarin, yace Sa'ab ɗan Jassama ya bashi labari. Yanzu ya za a hitar da bayanin? Sa'ab ɗan Jassama ya ba wa labari, ya ba Abdullahi ɗan Abbas labari. Yawwa, wani labari ya bashi? Ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala, ya ce lahima, lahima illa lillahi wa li rasulihi. Babu saura, saura ba a keɓe saura, a keɓe fili a bashi haka nan ya ta ciyawa, hima kenan. Jama'an gane? Makanun yuhmihin nasu liyakthura fihi alkala'u, wurin da za a keɓe a kewaye shi. Kai jama'a, bari hito maku gandun daji, ba shi kenan ba? Shi wannan gandun daji da aka keɓe ba na kowa ba ne, na Allah ne da manzo. Jama'a, an gane bayani ko? Yawwa, to shine bayani a taƙaice. Lahima illa lillahi wa li rasulihi. Babu ba wani wuri da za a keɓe don ya zama yayi ciyawa, yayi amfani, wato yayi haki don dabbobi su ci amfanin shi, su riƙa kiwo. Wannan sai face wannan dajin ko wannan wurin na Allah ne, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai abin da ake nufi lahima, lahima, abin da ake nufi, la'alla ku ba ku da shi. Wa huwa makanun yu'mi minan nasi wal mashiyatu liyakthura kala'uhu illa lillahi wa lirasuli. Ma'anahu anna al-imama, ma'ana imam ba jagora ba, shugaba, tabbas shugaba, lahu an yamna ar-ra'yu fi aradin makhsusatin. Sarki ko shugaba ko mai gari, akwai wani wuri da aka keɓe don ya ciyawa, ya samu ya hana kowa shiga wannan wurin da aka keɓe. Don me? Ya hana kiwo a ciki gaba ɗaya, don an keɓe shi ne don ya ciyawai. Li ra'ayiha, litaktassu bi ra'ayiha ibilus sadaqati, don in an kawo raƙumma na sadaka a kai su wurin su yi kiwo. Wal khayl, da dawaki na sadaka, allati tusadu lil jihad, wanda ake renon su, ake kiwon su don aje jihadi, aje yaƙi, to nan za a kai su sai kiwo. Wal ibilu allati yuhmalu alaiha fi sabilillahi, da raƙumman da ake ɗaukar kayayyakin fatauci a kai wuri kaza don a tallafa bayin Allah, su ma nan za a riƙa kiwata su. To wannan wurin da aka keɓe don haka nan, to ba na kowa ba ne, na Allah ne da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gano bayanin shi? To mu je gaba. Wa anhu, har yanzu hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Allah shi kara musu yadda, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la darara wa la dirara. Mun saba jin wannan hadisi ko? Ba cuta ta la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. To me ake ni da wannan ba cuta ba cutarwa? Gashi ka wasu suna ɗaukar bindiga suna kashe wasu, gashi wa'yansu suna sa bairo suna danna haƙoƙan wasu, gashi wasu suna danna haƙoƙin wa'yansu kai tsaye, a tarar da kai a banke ka, a anshe maka mashin ɗinka, kuma an ce la darara wa la dirara. To me ake nihi da shi? Qawluhu la darara bi fatahataini diddun naf'i. In an ce la darara, kishiya amfani ce. Ma'ana shi ai la yadurru rajul akahu, kada mutum ya kusa ya cutar da ɗan uwan shi. Kaga tsawa ce ake yi, kar ka yadda ka cutar da ɗan uwanka. Jama'an gane yaya za ka yi ka cutar da ɗan uwanka? Fayanqusuhu shay'an min haqqihi, ka tauye mashi wani abu daga cikin haƙƙin shi, ka cutar da shi, nashi ne abun, sai ka ɗan tauye mashi wani abu daga cikin wannan abun na haƙƙin shi, ka ɗan rage ko ka ɗan naƙasa shi yadda ba zai yi amfani da yawa ba. Ai an gane dai bayanin ko? To wannan shine ma'anar la darara. Kaga tsawa ake muna, kar ka yadda ka cutar da ɗan uwanka, kar ka yadda, Allah yana kallon ka. Wala dirara. To me ma'anar wala dirara kuma? Bil kasri, ay dadun kasra, wa huwa al madarratu, shine cutarwa. Madarratu, cutarwa. Ai abin da ake cewa wala dirara ɗin nan, ai la yujazihi ala dararin, kada kai ma dan uwanka sakayya da cutarwa. Kar ka yadda ka wa dan uwanka sakayya da cutarwa akthara, fiye da mimma dararahu, akthara mimma dararahu, fiye da cutar da shi. A cikin Suratul Baqara ai Allah ya ce idan aka yi maka cutarwa, idan baka iya haƙuri sai ka rama, sai ka rama. Ya aka ce? Ka yi daidai iya abun da aka yi ma ka yi, in baka iya haƙuri kenan ko? Amma da za ka yi haƙuri ka kuma yafe, shine yafi alkhairi a wurinka ko? Idan an maka kace sai ka rama, to a wajen ramuwa sai ka wuce iyaka. To wannan wuce iyakai shine ake magana a nan wurin. La yujazihi, kar ka saka ma ɗan uwanka ala dararin akan cuta, aksara fiye da mimma dararahu, abin da ya cutar da kai. Ka saka mashi fiye da yadda ya yi maka, ma'ana kai mashi fiye da yadda ya yi maka, kar kai mashi haka ko alama. In dai har baka yi haƙuri, to daidai abin da ya maka to yi mashi. Don haka Allah ya ba da ƙa'ida: وكتبنا فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالعين والأذن بالأذن والسن بالسن, sai ce والجروح قصاص. To wayannan gaba ɗaya da aka faɗa, sai da aka fassara muna, aka gwada muna yadda ake. Ai annafsu bin nafsi ɗin nan, ba yadda za a yi kai kisan kuma a kamo ɗanka a kashe a madadinka, bai yiwuwa. Kai dai, ai annafsu bin nafsi aka ce ko? Kai dai ɗin da kai za a kashe. To haka nan ido ne ka cire mashi, wanne wane waje, na dama ko na hagu? A na dama, to na dama ka za a cire. Sai dai in baka da na dama, to na hagu ya tsaya matsayin na dama. Haka nan hanci ka balle mashi, wani ƙohe, ta dama ko ta hagu? Bai yiwa kana ta daman kuma a cire ma ta hagu, a an yi zalunci. Haka nan asinna bisin, haƙori da haƙori. Haƙorin wanne ka cire? Ruba'iya ka cire mashi, ko saniya ka cire mashi, ko aqawahin ka cire daga ciki? Wanda dai ka cire shi za a cire. Sai dai in baka da shi, to sai a canza a cire na wani ɓangare din. Don haka dai a lura, la darara wa la dirara, babu cuta kuma ba cutarwa. Kun ji ma'anar shi, jama'a, mun gane ko? Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wa lahu min hadisi Abi Sa'id. Haka nan Ibn Majah ya fitar da irin wannan hadisin daga Abi Sa'id al-Khudri mithlihi, misalin irin wannan hadisin. Wa huwa fil Muwatta, yana nan cikin Muwatta, mursalun, amma hadisi ne mursal. Na'am. Wa an Samurata bin Jundub radiyallahu ta'ala anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu ya ce, inji Samura dan Jundubi, ya ce: man ahada ha'itan ala ardin, ala ardiyyi ko, fa huwa lahu. Man ahada ha'itan ala ardiyin fa hiya lahu. Rawahu Abu Dauda wa sahu Ibn Jarud. Samra dan Jundub yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ahada ha'itan, man ahada, wanda an san shinge ko an san katanga, an san kewayewa, al-ihata kenan. Man ahada ha'idan, wanda ya kewaye abin kewayewa, wanda ya kewaye wuri, ma'ana ala ardiyin, a wurin wata ƙasa ko wani fili ko wata gona ko wani daji ya kewaye, amma can an haɗi ya zama dama can babu mai shi, don kakka je gonar wani ka kewaye ka ce ta zama taka. A'a, wannan kan ba wannan shari'ar ba ce. Dama can ba mai wurin, haka nan yake ga banza. To fahiya lahu, wannan wurin ya zama naka. Jama'a, mun gano shi? Kuma wannan hadisin Abu Dauda ya ruwaito shi, wasahu Ibn Jarud ya inganta hadisin. Har yanzu ana nuna muna Hukunce-hukunce na musulunci gaskiya, kamar yadda Abu Muhammad mai risala ya ce, tuhdithu lin-nasi aqdiyatun biqadari ma ahdathuhu min al-fujuri. Ana caccanza hukunce-hukunce na shari'a kwatancin yadda mutane suke fajirai. To haka nan lamarin yake. Yanzu waɗannan hukunce-hukunce da muke karantawa a yau, ina ganin da wahala ka je ka samu wurin da za ka ɗabbaƙa su, da wahala. Duk inda ka je ka ɗan taɓa, za a cewa ya kawo ka. Yanzu nan ka bi daga nan zuwa Kaduna, duk dajin nan da kake gani sayayye ne, akwai masu shi. Duk dajin nan da kake gani gefen hanya, duk inda ka lalaba za ka tarar da bikon, duk da akwai kidnapper, amma kuma ana ta sayan fili, ana ta sayan filaye. Duk inda ka taba na mutane ne. Amma can da fa ba mai shi, can da ba mai shi. Sai a ce sai wa? Sai gwamnatin ƙasa ko? Sai gwamnatin ƙasa. Kai kau ka san kamin gwamnatin ta kai wurin sai a daɗe. To amma yanzu duk an sai. Mutane sun zama fajirai, don haka hukunce-hukuncen da za a yi masu sai hukuncin ya canza, ba irin na da ba. Wa an Abdullahi bin Mughaffal radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: man hafara bi'ran falahu 40 dhira'an adanan limashiyatihi. Rawahu Ibn Majah bi isnadin da'ifin. Sai dai hadisin da'ifi ne ko? Na'am. To bari me hadisin ya karanta. Abdullahi dan Mugaffal yake cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafara bi'ran, wanda ya zo a wani wuri ya gina rijiya, wurin dama can wuri ne haka nan ba mai shi, sai ya zo sai ya tarar da wurin, sai ya gina rijiya. Ai kaga duk inda ruwa yake za ka ga abubuwa masu rai suna matso wurin, saboda ba a rayuwa sai da ruwa. To shi wannan da ya wannan ginin rijiya, falahu 40 zira'an, yana da zira'i, ba haka ba, ai shine zira'i ko? Daga bakin rijiyai a auna haka, 40 nan wajen, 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 dukka gefen rijiyar nan zira'i 40. To kai adda mulkin shi, kai da ka gina wannan rijiya. Limaza? Limaza? Adanan limashiyatihi, saboda raƙumman ka in sun zo su samu wurin durƙusawa. Jama'a mun gane? Saboda raƙumman ka in sun zo ba wanda zai ma iko, dama kai ka gina rijiya. To zira'i 40 kewayen rijiyar duka naka ne, an mallaka maka shi don raƙumman ka su samu wurin kwantawa. Amma ba a ce ka hana kowa ya ɗebi ruwan ba. Shi ma in yana son nashi su tsugunna, to sai kai can gaba, can nesa da wurin, sai ya tsugunnar da nashi. Jama'a mun gane abin da ake nihi? Sai dai hadisin yana da rauni, amma dai hukuncin hukunci ne mai kyau. Daga marwaita hadisin aka samu wani wanda yake da rauni, da haka nan ya kashe hadisin. Jama'a mun gane ma'anar shi ko? Na'am. Sai hadisi na gaba. Wa ana Alqama ibn Wa'il, Alqama dan Wa'il, Alqama dan Wa'il ibn Hujr al-Kindi al-Hadrami, thumma al-Kufi, mutumin Kufa ne, Kufa. Mala ya ce shi Alqama ɗin nan saduqun, mutum ne mai tsananin gaskiya, wathiqatun, ko mutumi ne na ƙwarai, mutumin kirki ne. Ibn Hibban ya yi bayani, rawa ana bihi wal Mugira. Alqama ɗanwa aka ce? Alqama ɗan Wa'il.
To shi Ibn Hibban ya ruwaito magana daga baban shi. Hakanan Mugira ɗan Shu'ba shi ma ya ruwaito hadisi daga baban shi Wa'il. An abihi Wa'il kenan radiyallahu ta'ala anhu. Alqama yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aqta'ahu ardan bi Hadramaut, bi Hadramaut. An bashi aqta'ahu, an ɗan ballan mashi, an ballan mashi ardan, wuri, ko ka ce gona, ko ka ce ƙasa. Ai a'tahu iqta'an min al-ardi, an bashi wani yanki na wata ƙasa, bi arab bi Hadramaut, wurin da ake ce ma Hadramaut. Awa ha'un fataha, a ɗaura darun dadun, awa ra'un fataha, sannan mimun ma ai mai fataha. Wani ƙaulin shi mimun ɗin ana sa mai dhamma, duk wanda kai. Bi Hadramaut, a wurin da ake ce ma Hadramaut, an yankan mashi wani wuri aka bashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibbana. Ibn Hibban ya inganta hadisin. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yadda da shi da baban shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama aqta'a Az-Zubair hadara farasahu ko? Az-Zubair sunan mutum ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadara farasahu. Ha'un hudira, hudara, hudara, nam, hudara. Ai ma'ana hudar ɗin nan, waƙafa farasahu wa masaka anil jari, ya tsaida dokin shi, alfaras, ya tsaida dokin shi. Shiwa shi Az-Zubair ya tsaida dokin shi wuri guda, ya hana shi gusawa. An gane? Anna Zubair, anna nabiy sallallahu alaihi wa sallama aqta Az-Zubair hudara farasihi. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan balla wa Zubair ɗan Awwam, ya ce ya tsaida dokin shi wuri guda, kuma ya tsaida dokin shi wuri guda. Fa'ajaral farasa, dokin alhali yana tahiya, ya tsaida shi wuri guda, hatta kama, har ya tsaya wuri guda, kama ya tsaya wuri ɗaya dokin. Summa, sannan rama bi sauɗihi, ya halba, arramiyu halbi kenan ko, ya halba sauɗihi, sai ka ce kibiyar shi, ya halba kibiyar shi, ko ya jefa, arrami ana cewa jifa wani lokaci ko ya jefa bulalar shi, ya yi jifa da bulalar shi. Faƙala, sai annabi sallallahu ya ce, u'tuhu haythu balaga saul, daga inda yake tsaye ɗin nan bisa dokin shi, shi Az-Zubair da ya jiha da wannan bulalar tashi, to ku bashi, ku yankan mashi daidai daga inda yake zuwa inda bulalar ta tsaya. Shi ake ce ma ɗebi da kanka ko? Da can aka ce nan garin ma in ka zo, in za a baka hili sai a ce ka yi jiwa inda duk tsakuwar ta tsaya ko dutsen ya tsaya, to daga nan inda har zuwa wurin an ban maka. To, duniya na kwance, abu ba komai ba a lokacin. To dai wannan kyauta ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi. To duk da yake hadisin yana da rauni, amma dai ai mun dai ji fassara hadisin.
Wa an rajulin min as-sahaba radiyallahu ta'ala anhu qala: غزوت مع النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول: الناس شركاء في ثلاث: في الكلأ والماء والنار. رواه أحمد وأبو داود ورجاله ثقات. In aka ce rajulun mina sahaba, ba buƙatar bincike, domin sahabbai adalai ne duk inda suke, ba sai ka san sunan shi ba, hadisi ne ingantacce. Da an ce rajulun mina sahaba, shikenan magana ta ƙare, ba buƙatar binciken wane rajul ne wannan, a ingantacce ne. To daga shi wannan rajul ɗin, Allah shi ƙara masa yadda ake cewa ghazautu, kaji ma rajul ɗin ya je yaƙi ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga shikenan an gama bayani ko? Wanda ya je yaƙi tare da manzon Allah, ai ya gama cin duniya duka, sai dai ya jira aljanna. Ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fa sami'tuhu, ya ce sai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa: annasu, kaga mutane, tabbas mutane, shuraka'un, sun yi ta masu tarayya ne, fi salasin, cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, alkala'u. Ma ma'ana kala'u? Alkala'u, ma ma'ana kala'u? Ciyawa, ciyawa, kirare. An san kirare ko? Kirare, makamashi, duk dai alkala'u kenan. Walma, ma ma'anan ma'u? Ruwa, yawwa, na'am. Wannar, ma ma'anan naru? Yawwa, to shikenan. To mutane sun yi tarayya cikin waɗannan abubuwan guda uku. Ma'ana kana amfana da su, ni ma ina amfana da su, wancan na amfani da su, wancan ma na, ko dukkaninmu muna, ba wanda bai amfani da su. Wane ne baya buƙatar ciyawa? Kowa na buƙatar ciyawa, makamashi. Wane ne bai buƙatar ruwa? Ba wanda bai buƙatar ruwa. Duk yangakka sai ka sha ruwa, duk yangakka, duk kuɗinka, duk mulkinka sai ka sha ruwa. Waye bai buƙatar wuta? Kowa yana buƙatar wuta, amma nan duniya, eh, nan duniya ko in an je can kam Allah ka nisanta mu da ita. Eh, to wannan dai shine jama'a. Kuma Imam Ahmad da Abu Dauda suka rawaito hadisin. Malam yake cewa rijalul hadith, ma'ana mazajen da suka zo da wannan hadisi, siqatun, ingantattun mutane ne, mutanen kirki ne. Allah shi ba mu lada cikin abin da muka karanta daidai, wanda muka ɓata don rashin fahimta, ya Allah kai muna gafara shi, ka sa ya zama dalilin shigan mu aljanna ranar kiyama. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.